Na ya fi komai.
Masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin shirinmu na Lafiya Jari.
Ni zan gode wa Allah ko bani da komai yau. Lafiya, lafiya na ya fi komai.
Shirin Lafiya Jari shiri ne da zai riƙa kawo muku muhimman batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ni, Zara Bashir Hassan. Yau a cikin shirinmu na Lafiya Jari za mu yi magana akan batutuwan da suka shafi muhimmancin bacci ga lafiyar jikin ɗan adam. Samun isasshen bacci yana taimakawa wajen yaƙar ƙwayoyin cutar da ke kai kawo a cikin jini. Samun bacci mai kyau yana taimakawa wajen rage tashin hankali da kuma damuwar da ke cikin zuciya. A lokacin da mutum ya samu isasshen bacci, yana kuma daidaita nauyin jiki. A yayin da mutum ya samu isasshen bacci, yana sanya ya tashi cikin ƙarfin jiki da kuma kaifin hankali. Masana a fannin lafiya sun yi nazari tare da gano cewa aƙalla mutum ya samu isasshen bacci da ya kai tsawon awa 7 zuwa 9, yara kuma ƙanana su samu fiye da haka, domin ci gaba da kuma inganta lafiyarsu. To masu kallo, bayan mun yi bayani akan muhimmancin samun isasshen bacci, yanzu kuma za mu yi bayani akan damuwar da ƙarancin jini ke kawowa a cikin jikin ɗan adam. Ƙarancin jini na nufin ƙarancin sinadarin hemoglobin, wanda ke kawo yawan kasala ba tare da aiki ba, raunin jiki ko kuma jiri ko kuma juyawar kai tare da bushewar fatar jiki, saurin bugun zuciya da kuma ƙarancin numfashi yayin aiki ko kuma tafiya. Ƙarancin jini na haifar da ciwon ƙafafuwa da kuma hannaye. Hanya mafi tabbaci ta gano cewa ana da ƙarancin jini a jiki shine a je asibiti domin yin awo, wanda a turance ake kira da hemoglobin ko kuma blood count. Idan ya kasance kana fama da waɗannan matsalolin, yana da kyau ka je asibiti mafi kusa ko kuma cibiyar kula da lafiya domin a gano musabbabin matsala, sannan a baka maganin da ya dace da ita. Kada ka fara shan magani ba tare da shawarar ma'aikacin lafiya ba ko kuma jami'in lafiya. To masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan satin. Sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.
Lafiya na ya fi komai. Ni zan gode wa Allah ko bani da komai yau. Lafiya, lafiya na ya fi komai.